Lost the world. I don't know what to say. Yau muna daren Alhamis. Jama'a, salamu alaikum. Alamin G Fresh ke magana in the building. Daga cikin garin Kano, yau muna daren Alhamis. A Bismillah Rahman Rahim. Right now, ba zan taɓa gajiyawa ba akan business ɗin da yake trending a duniya yanzu, da inda duniya ta ta'allaka a kai, while mu kuma an bar mutanenmu Hausa Fulani, an bar 'yan Arewa a baya. Wannan irin business shine streaming business, irin technology business, online business, wanda ga baki ɗaya mutanenmu an mana nisa a haka. Gaskiya an bar mutanenmu da sai da makani, da sai da ɗata, da sai da shadda, da sai da kwanuka, da zuwa cana a saro robobi da tsinken sakace. Duk an bar mutanenmu akan wannan yanayin. So muna son kowa ya dawo streaming business before it's too late, saboda yanzu ma is getting late. Kawai dai mutanenmu dole ne mu da muka sani, ilimi ne muke yada muku shi free of charge. Ilimi ne wannan wanda Allah mu ya bamu wannan ilimin, yes, na sanin me technology and technologies, ka gane, a duk duniya me yake tafiya a yau, this 2021. So a takaice, akwai, ai kowa ya san mawaka dai. To music ga baki ɗaya, kaman online business da aka yi, kaman ba a bawa kowa irin gata ba da gwaggwaɓar riba kaman mawaƙi. Mawaƙi yana da wajen kashi 80 cikin 100, ko mawaƙi, ko wani marubuci, ko wani ɗan fim, ko wani ɗan rawa, ko wani, ka gane dai, irin models dai haka. So waɗannan irin mutanenmu muna da tagomashi sosai, saboda da a music ana yin piracy lokacin da ake yayin CD kenan. Lokacin da ake CD ana piracy, wani zai iya buga waƙar ka ya siyar, baka sani ba ma, kuma ma ka sani ka rasa yadda zaka yi shi. So abin da ke faruwa shine, ya kamata a ce ku gane cewar me music business din nan. Music business din nan shi ina son ku gane shi da kyau, in the situation whereby akwai ana fara abu very very late a Arewa, very very late. Abu sai mun yi latti sosai, an daɗe sai ga an faro shi, saboda 'yan kudu sai da suka karɓi boko, karatun boko, English, da tsakanin shekara 50, sannan 'yan Arewa suka karɓa. Da kuka ji an ce Boko Haram ma, ai an yi amfani da wani abu ne da aka initiating aka wannan. Shi yasa kuga abin yayi tasiri ma da sunan Boko Haram, Boko Haram. So go to hell. Kawai zan yi magana na kai tsaye. Yes, abin da ke faruwa akan music business, kun san, kun ga yanzu muna da mawaka wanda za ku ga wani yana da streaming, an yi streaming din waka shi so miliyan 2, kamar Hamisu Breaker abokina, so miliyan 3. So inda a ce akwai investors a arewaci a music business, da kamata a ce Hamisu Breaker, wannan jaruman, yadda ta yi blow, ko yadda kamar Zainabu Gimbiya, ko kamar yadda waƙarsa Kalmar So ta yi blow, kamata ya ce yana da kamar streaming miliyan 20. Don Allah, yanzu streaming a ce naira mutum miliyan 20 sun yi streaming. So mu ba mu da investors, kuma gaskiya mu 'yan fim din da 'yan mawaƙan, ba kowa ne zai iya fitowa ya wannan maganar da nake yi ba. Wannan magana message ne to irin su Dangote, irin su duk manyan Arewa nan namu. Yes, ba wai, it's not just all about wai a zo irin a taimaka min, taimaka min, a da Allah taimaka min yi aure, ko kuma a taimaka min matata ta haihu, ko kuma a taimaka min, taimaka min, taimaka min. Wannan ba magana ba ce ba. Yanzu a cikin music business, in za ka yi tsaya ka duba lamarin, za ka ga yaran nan su Davido, za ka ga suna da stream, wata waƙan ma za ga mutum miliyan 100 sun yi streaming. Yanzu mutum miliyan 100 nan, in za ka lissafa, ko da naira goma goma ne ake siyan waƙar, nawa ne? Naira 10 so miliyan 100 nawa ne? Kuma suna iya samun wannan kuɗin a cikin sati ɗaya su ko sati 2. To a takaice, ai ko mu kaga mawaƙanmu na Arewa sai dai su je suna wannan sanata maula maula, something like maka waka, waye waye. You are bigger than that. Wallahi tallahi mun fi ƙarfin ma haka.
Amma ba a tsayawa a investing business din, irin kai ka ɗauki kasonka, kai ka ɗauki kasonka, ni na ɗauki kasona, kawai sai a bar. Ai bayan da za a ce ni rubuta waƙata, in printing ɗinta, in sai da ita, in nemo kuɗi, in biya online business, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, ba zan taɓa iyawa ba. Shi sa za ku ga akwai irin olden days, irin kaga irin su Adam Zango, irin su kaga sun daɗe, irin su Adam Zango, su Sani Danja. To rashin investors ne ya sa ba kaga ba su zama suna da sun zama billionaires ba a duniya. Rashin investors ne. Da a ce akwai right from time akan kaman Adam Zango da yake da farin jini ma, irin za a samu wanda za su yi investing kaman let's say naira miliyan 500, miliyan 500 zuwa miliyan 300, ka investing ɗinta akan kaman Adam Zango, kaga nawa za ka samu a cikin wata 5. So abin ne mutanen mu har yanzu ba su gane. Wasu fa gani suke kawai streaming, in ka je ka ji waka ɗin nan kawai shikenan, shikenan ba, shikenan ba. Wallahi mu tashi tsaye Arewa akan business in streaming business, saboda akwai a music din nan kansa da kuke gani, za ku ga muna da masu talent sosai. Wallahi akwai wacce za ka ga a cikin brigade din nan, wallahi na san yan matan da wallahi wallahi sun fi Nicki Minaj iya rap, amma babu coaching. Cause in za su samu rap managing da coaching kamar na Nicki Minaj, za su iya finta ma rap a duniya. Yanzu ni kamar ni da nake magana, in Eminem ya yi rap, ya rap, ba zan iya karɓar rap in yi ba, ba zan iya ba. Kuma BOC Madaki ba zai iya ba. But it's just like kawai mu mutanen mu ba su gane ba, ba su sani ba. So abu sai ya ƙara zama latti, ba a zo a shiga business bayan da za a samu ka ƙaru na ƙaru, ƙasa ta ƙaru, state ya ƙaru, tattalin arzikin mu ya ƙaru, ba za a yi ba. So da Allah ku gane, yan Arewa. Thank you so much. G Fresh Alamin, the microphone killer. A zo a fara streaming business, music business, film makers. Sannan in wasu sun ce kuma a'a, ai business din yana da alaka da waye mu musulunci ko kaza kaza da sauransu. So akwai mawaka ai wanda yanzu kamar akwai wani mawaki sunan shi Maher Zain. Maher Zain yana samun streaming fiye da mutum miliyan 300, miliyan 400. Kun san shi waka shi me zaka gani? Kawai tsuntsaye zaka gani. Waka shi ma wata ta yabo ce duk dai. Saboda me? Saboda ana investing, ana investing. Su ba 'yan Najeriya bane ba, ba dan Najeriya bane. Yanzu kuma irin su Wizkid din nan, za ku ga suna da over waɗannan streams din. To yanzu Wizkid, dan ka saka wani unguwa ko wani fili na miliyan 500 ko na biliyan 1, zai iya baka kuɗin. Wallahi zai iya baka kuɗin. Yes, ba shi kaɗai yake running in business din ba. Wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu, ƙasa ta samu, ƙasa ta samu daraja. So da mu role models ne a duk duniya, ana kallon mu kuma ana koyi da mu. So saboda haka jama'a, ku ankare, da Allah ku ankare. Streaming business is the best business duk duniya yanzu. Ba wanda ko shugaban ƙasa ba zai taɓa yiwuwa ba in dai ba wani ɗau kuɗi zai ɗauka na wasu ba, in dai da salarinsa da allowances ɗin shi zai relying. To ai common Zlatan ma ko Naira Marley, dan dai su under management ne, ka gane, under management ne. Saboda in kamar Naira Marley yanzu zai samu naira miliyan 50 a sati ɗaya ko a sati 2, to za a ga rabon shi bai fi miliyan 15 ba ko miliyan 13. To kaga still dai ya yi making yauwa, saboda managers ɗin shi, shi kawai aikin shi ya waƙan ne. Ba wai shi yake sai da waƙar ba, ba shi yake tallanta a online platform ba, ba shi yake kaza ba, ba shi yake kaza. Shi kawai yayi waƙan ne aikinsa. Ko a ce masa guri zai ka guri kaza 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 kaza, ga kamfani kaza za su ba mu tallan kaza na miliyan 100 kaza ko na miliyan 60 ko na kaza, haka dai. So stand up, guys. What's up?